Ga abun da ya shafi dalilin da su Asha'ira suka dogara da shi, amma ta fiskacin nas, nusus na shar'iyya, ma'ana dalilai na aya da suka dogara da shi domin tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki zai iya aikata komai, komai na iya gangarowa daga gare shi, mai kyau da mara kyau. Tunda su a wurin su shi ta ɓangaren shari'a ne, ta hanyar Allah ne kawai ake iya gane abu mai kyau. Hankalin da Allah ya ba mutum baya iya gane abu mai kyau. Dan haka komai zai iya gangarowa daga Allah. Yayin da muka ga a lahira Allah madaukakin sarki ya ɗebi annabawa, wa iyyazu billahi, gaba ɗaya ya jefa su a wuta, to wannan shine abu mai kyau. Yayin da muka ga Allah madaukakin sarki ya ɗebi duk waɗanda suka saba masa, suka yi faɗa da shi, ya sa su a aljanna, to wannan shine abu mai kyau. Ma'ana hankali ba zai iya riskan abu mai kyau ba ko mara kyau ba sai ta hanyar shari'a. Da haka yana daga cikin abubuwan da suka dogara da shi wurin cewa Allah madaukakin sarki ta hanyar sa ne kawai ake gane abu mai kyau, hankalin da Allah ya ba mutum bai gane wannan. Suna cewa saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, bismillahir rahmanir rahim, wannan faqara ɗin da Allah madaukakin sarki yake cewa la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Da haka shi Allah madaukakin sarki ba a tambayansa akan abun da yake aikatawa, akan abun da ya aikata, amma su kuma halittu Allah madaukakin sarki zai tambaye su akan abun da suka aikata. Sai malaman Asha'ira suke ganin cewa, har ɗaya daga cikin malaman su wanda shine Imam Al-Qurtubi yake ganin cewa wannan ayan dalili ne mai ƙarfi da ya dogara da shi, domin wanda yana cewa wannan dalili ne da zai karya kashin bayan masu ganin cewa Allah madaukakin sarki hankali yana iya riskan wani abun da ba zai yi Allah madaukakin sarki ya iya aikata shi, ma'ana ba zai yi gangaro daga Allah madaukakin sarki ba saboda mummuna ne. Wanda adliya dama suna ganin ba sa shakka akan kuduran Allah madaukakin sarki, bal kowa na ganin kuduran Allah madaukakin sarki mutlaka ne, yana iya aikata komai. Amma akwai abubuwan da hankali yana riskan cewa saboda waɗannan abubuwan munana ne, ba zai iya gangaro daga Allah madaukakin sarki ba, kamar zalunci misali. Wanda su kuma Asha'ira suna ganin cewa zalunci zai iya gangarowa daga Allah madaukakin sarki, me a ciki? Saboda in ka ce musu dalili, sai su ce ma Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah madaukakin sarki ba a tambayansa akan abun da shi yayi, la, shine zai tambayi mutane akan abun da suka aikata. Sai suka ce to wannan dalili ne akan cewa Allah madaukakin sarki zai iya aikata komai, zai iya yin zalunci, zai iya yin ƙarya, wa iyadu billahi, zai iya komai, zai iya komai, yana ma'ana komai zai iya gangarwa daga gare shi. Wanda mun yi raddi akan maganan su, mun yi bayani akan amsoshin da malamai suka basu, musamman malaman falasifa da suka basu amsoshi masu kyau waɗanda suke wargaza waɗannan maganganu din. Amma yau muna magana ne akan abin da ya shafi dalilin su na nasi, wanda shine ayan Alqur'ani mai girma wannan da suka dogara da shi. Suka ce dogaro da wannan ayan zai nuna mana cewa Allah madaukakin sarki komai zai iya gangarwa daga gare shi. Saboda mene? Saboda ba wanda zai tambaye shi me yasa kai abu kaza. To tunda ko ba wanda zai tambaye shi, kaga kenan komai zai iya aikatawa, komai zai iya gangarwa daga gare shi. Saboda kai ne wanda kake abun halitta, in kai abu mahalicci zai tambaye ka me yasa kai. Amma shi a matsayin sa na mahalicci ba wanda zai tambaye shi, dan haka komai zai iya yi ba tare da wani matsala ba. Sannan komai mai yiwuwa ne gangaro daga gare shi. Duk da muka tuna mun ba su amsa na hankali da yake cewa to wannan akan wannan kaga kenan Allah zai iya ba da mu'jiza a hannun makaryaci wanda ya ce shi annabi ne alhali ba annabi bane. Allah zai iya ba shi mu'jiza saboda ba wani abu mummuna a wurin Allah madaukakin sarki, kamar yadda suke faɗa, komai zai iya yi. Kaga kenan ba za mu iya tantance wannan annabin gaskiya bane da wanda ba na gaskiya ba. Almuhim, mu dawo kan nasi da muke magana akan sa, wanda su ga yadda suka kalli wannan aya, wanda wannan ayan a haƙiƙa inda sun fahimci haƙiƙanin abunda saƙon Alƙur'ani ya ƙunsa, ko kuma sun fahimci haƙiƙanin wannan addini din, ko kuma sun fahimci haƙiƙanin inda shari'a ta dosa, ba zai yi su yi wannan magana din ba. Kamar yaya? Wannan ayan ba ta nuni a matakin farko.